Wannan da ya fara da tambayar cewa mutum ne tafiya ta kama shi wadda ta sa zai bar ƙasar da yake zuwa wani gari na daban. Ya bar ƙasarsa da rana, lokacin rana ta kusa faɗuwa, sai je garin kuma sai samu ana tsakan rana ne. To shin ya zai da azuminsa? Za ka je ka yi amfani da shan ruwan inda kake ne, ba inda ka baro ba ko inda za ka je. Inda kake yanzu, inda ka samu halin kanka a wurin ne. Idan ka fara azumi yanzu sai kuka yi tafiya, kana zuwa garin sai ka samu nan ka bar nan da asuba, sai ka je ka samu za a sha ruwa, sai a sha da kai. Haka kuma akasin hakan, ka bar can garin ka zo nan, ka bari za a sha ruwa, sai ka zo nan ka samu nan ne muke safiya ƙarfe 11, sai ka haƙura ka wuni tare da mu. A akwai garuruwa da yanzu suna haƙuri. Yanzu ƙasashe da yawa daga cikin ƙasashen Europe ko da Ingila ma, iyaka lokacin da suke samu na shan ruwa baya wuce awa 3, awa 4, duk sauran rana ne. Haka suke haƙura. To kai ma wata rana haka yana iya kama ka sai ka haƙura. Mai hukuncin wanda yana azumi kuma sai maniyi ya fita masa kafin faɗuwar rana? Wannan mun sha magana. Idan ta dalilin sha'awarsa ne ya jawo azuminsa ya karye, daga baya zai sake rama wannan azumin. Shin ya halatta mutum ya yi wankan janaba da soso da sabulu amma da niyyar wankan janaba? Eh, ya halatta, amma ga yanda za ka yi. Yanda za ka yi shine, dama in ka kawo ruwa in za ka yi wanka, ko da ba wankan tsarki ba, kana zuwa sai ka fara goga sabulu ko sai ka sa ruwa a jikinka? To wannan ruwan da za ka sa a jikinka ka watsan, sai ka yi shi da niyyar wankan janaba. Kana gamawa ka sa sabulu. Kun fahimta? Ina laifin yin wana ce, ina hukuncin yin addu'a a cikin sallah akan Allah ya baka wance kowa ne? Ya halatta. Malam, ina laifin auren wacce mahaifinta a farko halayensu, mahaifanta halayensu baya da kyau, amma daga baya sai halayyansu suka ɓuya ko kuma suka daina saboda girma. Ita kuma yarinyar akwai kyau, ga ilimi, ga addini, ga tarbiyya. Ya halatta ka aure ta, saboda ya halatta ka auri wanda iyayenta ba musulmi ba in ita ta musulunta, ballantana wanda iyayenta suke da wani halin da baya da kyau, musamman in dai an tuba an gyara, shikenan. Abin da ya fi damuwa tarbiyar ta ita ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaika bi zati din, da ita ake magana, ita ya zama tana da addini da tarbiya, shikenan. Amma wanda take da iyaye da tarbiya mai kyau ita tafi kowace, ita ma tana da tarbiya. Amma da wadda take ita tana da tarbiya iyayenta ba sa da shi, da wadda ita ba ta da tarbiya iyayenta suna da shi, gara wadda take da shi iyayenta ba sa da shi. Amma an samu wadda ita tana da shi iyayenta suna da shi, nurun ala nur, yahdillahu li nurihi man yasha. Kun san kuma saboda yawan tambayoyin nan, tambaya ce kawai da ba da amsa eh ko a'a, ba dogon sharhi. Kuma ku riƙa dariya kaɗan don Allah. Tunda yawanci ba abin dariya ba ne, ku tsaya ku saurara ka ji sai a wuce. Tambaya ta ita ce, ina son ƙarin bayani akan yin tsarki da dutse. Idan ka yi wajen da babu ruwa, daga baya ka samu ruwa, za ka sake? Ba sai ka sake ba, amma in ka zo ka samu ruwa ka ƙara wankewa shikenan yayi. Amma dai in mutum ya yi tsarki da wani abun da ake yin tsarki da shi, ko da akwai ruwa, tsarkinsa yayi. Taimama ita ce wanda in ka samu ruwa sai ka sake saboda nan gaba. Amma shi ko da ka zo ka samu ruwa baka sake wani tsarkin ba, sai ka yi alola kai sallah a haka, to sallar ka ta yi. Malam, ina hukuncin wanda ya rantsuwa cewa kanwarsa ba za ta yi azumi ba sakamakon wani abun da ta masa, kuma sai mahaifiyarsa ta sa ta yin azumin ne koya ne, sai ya yi kafara? Na farko dai ku sani, wahfazu aymanakum, Allah ce ku kiyaye rantsuwarku. Me ya kawo wani rantsuwa akan ba za ta yi azumi ba? Ina ruwanka? Saboda haka in mutum ya yi rantsuwa kuma ya zama har a cikin zuciyarsa yake nufin rantsuwar da gaske yake yi, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, in dai ka kulla a ranka to daga baya sai ka yi kafara. In ka yi abu kuma abun ya zo ya tabbata, in ka rantse ba za a yi kaza ba kuma aka yi. Sau nawa ne manzon Allah sallama ya yi aikin hajji kafin ya bar duniya? Sau ɗaya, shi ake ce hajjatul wada. Tambaya ta ita ce, ina so a yi mun bayani akan hadisin da ya hana sallar nafila bayan sallar la'asar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa hadisin Abdullah bin Umar, wala salata ba'da al-asr hatta taghruba ash-shams.
Babu sallar nafila bayan rana, bayan an yi sallar la'asar har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Abin da ake nufi shine nafila mutlaka, nafila haka kawai ta gama gari, kawai ka tashi ka yi nafila raka'a biyu ko sama da haka bayan sallar la'asar, shine wanda Annabi sallallahu alaihi ya hana bisa ga zancen malaman fiqh mafi rinjaye. Amma sauran nafiloli wanda suke da sababi, masaban Imamu Shafi'i ya halatta a yi, kamar sallan janaza ita ma nafila ce, kamar tahiyatul masjid ka shiga masallaci ita ma nafila ce, kamar nafilar alola, duk irin wayannan nafiloli ne, ko kuma ka tuna sallar da ta wuce ka a baya, wayannan duka zaka iya yin su a kowane lokaci. Me hukuncin azumin wanda in yayi gyatsa sai ya ji abincin kaman zai dawo? Ai ba zai dawo ba, don haka azumin ka yana nan. Ana yin nafila bayan wutiri domin na ga ana haɗa shafa'i da wutiri wajen sallan tarawihi. Bayan haka kuma ana iya karanta wa kowane sura a cikin shafa'i da wutiri bayan wanda aka sani na sabbi da kulliya da kulhuwallahu da falaki da nasi. Ana iya yin nafila bayan an gama wutiri. In aka gama da kake cewa kaga ana haɗawa, ko da ba za a haɗa ba, idan aka yi shafa'i kar ka fita a masallacin, ka tsaya liman ya gama da kai har a yi wutiri a sallame ka gaba ɗaya, sai ka samu ladar kamar ka kwana kana sallah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga bayan kana so ka ƙara, kana iya ƙara kayanka, sai ka yi biyu ka yi sallama, ka yi biyu ka yi sallama, in ka gaji ka bari, kuma ba sai ka sake wutiri ba. Ba a yin wutiri sau biyu a dare. Sannan wutiri ba dole ba ne sai ka karanta waɗannan, amma kuma sunna ce tunda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, sabbi a raka ta farko, kulliya a raka ta biyu, sannan ta ƙarshe kuma ka mata kul huwallahu kadai. Shi yafi inganci sama da kai kul huwallahu da falaki da nasi. Ina hukuncin sayan appointment na aiki, musamman in aka ce sai ka ba da wani abu a baka? Bai halatta ba, yana daga cikin hanyoyi na asuhutu da muka karanta wanda ya haramta ka karɓi kuɗi a wurin mutum don ka sama masa aiki. In za ka yi alfarma wa mutum, ka yi masa saboda Allah. Sai dai in mutum zai yi aiki a matsayin agent ne. Akwai wanda yake zama agent, wakili, wanda za ka zo da takardunka, shi kuma ya san yadda zai je ya nema maka aiki. Wannan shi ya halatta, shi aikinsa ne, sana'arsa ce. Da wanda zai nema wa mutane makaranta a biya shi, dama aikinsa ne ya je ya fafutuka, kai dai kawai kana zaune sai dai a baka appointment ko kuma a baka admission, wannan ya halatta. Amma ma'aikaci a wurin wanda shi ne zai sa hannu sai ce sai an bashi abu kaza kafin ya maka, wannan haramun ne. Da za ka nemi admission bai halatta ya ba da kuɗi ba, da kuma za ka nemi aiki bai halatta a ba da kuɗi ba, amma agency ya halatta. An fahimci bambancin? Idan wani kamfani na waya suka baka bonus idan ka sa kati fa, shin shi ma haramun ne? Ba haramun ba ne. Shi wannan ai su suka ga dama suka baka. Idan ka sa abu kaza sai daga baya su ƙara maka. Kun fahimci wannan? Wannan shi ba laifi ba ne. Abinda muka magana shine na abin da yake da alaka da caca, wanda za ce ka tura kaza, kai kuma daga baya ka samu kaza. Ta yiwu ka samu, ta yiwu ba za ka samu ba. An fahimci wannan ko? Ina so a mun cikakken bayani akan sunna, kuma ya yake da cikakken bayani akan menene bid'a. Wannan zaka ji ta a nan gaba kaɗan, ka jira mu a cikin qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin yin alola a tsaye? Saboda ina ganin wasu ɗalibai suna yi a tsaye, ya halatta? Mu ne ba mu samu sallar juma'a ba, sai muka kunna rediyo, sai muka je ana yi a Makka, sai muka sa alƙibla gaba, sai muka yi sallan mu. To ai kuma da yanda kuka bi sai ku zauna kuma sai ku jira in aka zo raba sufuran da ake a Makka da Madina na dabino nan, shi ma sai a sha ruwa tare da ku, sai a raba da ku. Amma in dai har in kun zauna bara a gan ku a raba dabinon Makka da ku ba, to bara ku bi limamin Makka ba ma. Kaga wannan yana daga cikin tambayan da ya kamata a ce na tace ta, amma kuma